To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masoya da 'yan uwa da abokanayen arziki. Yau muna tare da Imamu Malik, wanda kuka fi sani a kafar sada zumunta, wato social media. Salamu alaikum, Malam Imamu Malik.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, ranka yaɗe.
Ya gajiya, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, barka dai.
A malam, yau na zo ina da so in ɗan yi tambaya akan abu ne, akan abu biyu zuwa uku. Na farko, time ɗin sahur da kuma time ɗin shan ruwa, ya kuma ake so kowane bawan Allah ya kasance ya yi amfani da wannan time ɗin ba tare da ya shiga time ɗin da bai kamata ba?
Eh to, wato time ɗin sahur da kuma time ɗin shan ruwa wasu lokuta ne waɗanda suke masu muhimmanci, wanda galibin mutane ba sa amfani da su yadda ya kamata. Wato musamman lokuta ne na addu'a, lokuta ne wanda galibi duk abin da ka roki Allah, Allah yakan amsa, musamman lokacin shan ruwa, lokuta ne na addu'a. To ɗabi'an da ake so wato mai sahur ya kasance shine ana so ya zama cewa kafin lokacin da za a yi kiran sallah, wato kiran sallan dena, wato sahur kenan, ya tabbatar cewa duk abin da zai ci ya ci ya sha a wannan lokaci kafin a ce an yi kira kenan. Daga zaran kuma an ce ladan ya yi kiran sallah, ya yi wannan salatu, to daga lokacin kuma ana so mutum ya dakata da cin komai. Sannan kuma sahur ana so mutum ya yi, wanda ya sahur ya fi wanda bai sahur ba, kamar yadda mutane suke tunani idan mutum bai sahur ba har ya zama abin burgewa ne, ana cewa ai bana sahur. To ana so ka yi sahur saboda manzon Allah ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, ya ce ku yi sahur domin lalle a cikin sahur akwai albarka. To shi sahur so ake a wato jinkirta yin sahur, an fi so ka yi shi a ƙarshen lokaci, ba a so ka tashi da wuri ka yi sahur, an fi so ka yi shi dab da lokacin da lokacin sahur din zai ƙare. To wannan sahur kenan. Shi kuma shan ruwa kishiyan sahur ne, ana so shi kuma ka gaggauta shan ruwa. Sunna ne na manzon Allah ka sha ruwa kafin ka je kai sallah, ba a so ka ce sai ka yi sallah kafin ka sha ruwa. Nan ana nufin ka sha ruwa ko da dabino ne ka ci, ka dan sha wani abu sai ka je ka yi sallah, saboda manzon Allah ya tabbata a hadisi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala ratabatin qabla an yusalli. Manzon Allah ya kasance yana cin dabino wutiri kenan kafin ya yi sallah. To ana son ka ci dabino a wutiri, ba a so ka ci dabino guda biyu ko guda huɗu, ana so ka ci ko guda ɗaya ko guda uku ko guda biyar, a odd numbers kenan. To wannan shine sunnan manzon Allah, ka ci dabino ka sha ruwa sai ka je kai sallah. Idan kuma zaka iya gaggauta cin abincin ma in kana so ka yi kafin ka yi sallah, baka rasa sallah ba, to zaka iya yi. Amma dai sunna shine ka fara shan ruwa kafin ka je ka wato wannan, kafin ka je ka yi sallah. To kamar yadda na faɗa kuma, shi sunnan shan ruwa ana so mutum ya gaggauta, ana shan ruwa lokaci yana yi ka sha ruwa. Sannan na ƙarshe shine lokacin shan ruwa, ƴan uwa kan manta, lokaci ne na addu'a. Ana so lokacin da zaka sha ruwa, zaka ci dabino ko zaka sha ruwa, to ka faɗa ma Allah damuwanka, saboda kana cewa ya Allah, na ɗauki yunwa